لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمد عبد الله ورسوله, صلوات الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات وسلم تسليما كثيرا. أما بعد, جماعة مسلمين, muna gode ma Allah ta'ala mai kowa mai komi mai iko a bisa dukan komi. Allah da ya kama wani rana, ranar da za mu fara karatuttuka akan masail wanda ya shafi watan Ramadan. Insha Allah ba da ɗan lokaci ba watan Ramadan, wata mai albarka, zai kama. Ya ƴan uwa musulmi, babu ni'ima wadda take babban ni'ima wadda zaka gode ma Allah da ita fiye da ni'imar musulunci. Allah da ya yi ka kuma ya ka samu kanka kai musulmi, babban ni'ima ce wadda take ita ce. Domin idan ka duba rayuwar kahurai za ka ganta ga ta can cagal-cagal a buga ba a san abin da yake yi ba. Amma kai Allah ya zaɓe ka, ya sa ka kai ka yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala, kuma ka yi imani da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. Sannan kuma ka mai da al'amuranka zuwa ga Allah, ba za ka yi addini ba sai yanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koyar da kai. Azumi dai kamar yanda kuka sani ɗaya ne daga cikin shika-shikan musulunci. Bayan la ilaha illallah Muhammadu rasulullah da tsaye da sallah sai azumi, da ba da zakka sai azumi. Duk wanda ya roshe azumi ya roshe addinin shi, saboda gimshiki ne a cikin gimshikai guda biyar. Duk kowane gimshiki ya faɗi, to azumin ka, sallah wannan kinka, musuluncinka gaba ɗaya ya faɗi. Don mun shika shikan wannan kowanne zaman kanshi yake, dole a yi shi. Azumi akwai abubuwan da yake ɓata shi. Azumin watan Ramadan, kwana biyu bayan salloli duk mun yi bayanin abubuwan da suke ɓata shi guda shida. Yanzu za mu yi muraja su gaba ɗaya insha Allah guda shida. Mubtilatus siyam, abin da yake ɓata azumi. Yabtulu sawmu bi fi'li shay'in min al-umur al-taliya. Azumi yana ɓacewa lokacin da mutum yayi ɗaya daga cikin wannan abubuwan da za su zo gabaki ɗaya. Na farkon su su ne aljima'u, zuwa ga iyali. Idan mutum ya je ga iyalin shi, ya je ga matar shi suka sadu, wa huwa a'zamuha, kuma shine mai babban, shine babban mai girman wanda yake ɓata azumi. Wa aglazuha tabi'atan, kuma ya yi su kakkaurabi, saboda idan ka yi shi a cikin watan Ramadan ka yi saƙo wanda yake babban saƙo. Faman jama'a, duk wanda ya je ya yi jima'i, batala saumuhu mutliqan, azumin shi ya karye gaba ɗaya kawai, saki babu kaidi babu tababa, in dai kana azumi. Fa in kana fi shahr Ramadan, idan ya kasance kuma a cikin watan Ramadan ne, walam yakun musafiran, kuma bai zamanto ba mai bulaguro. Kun san mai bulaguro an ba shi izini ya aje azumi. Wanda ya aje azumi kuma duk abubuwa na ci da sha da zuwa ga iyalin shi sun halitta a gare shi, amma ba matuƙar yana azumi ba. Kuma wala maridan, bai zamanto ba marar lahiya, to wajaba alaihi kafaratun, to kafara ta wajaba a gare shi, dole sai yayi kafara. Duk wanda yayi jima'i a cikin watan Ramadana sai ya rama wannan azumin, kuma sai yayi kafara, saboda ya keta alhurma watan Ramadana. Mugallazatun, kafara wadda take mai kauri, wa qada'u zalika al-yawm, kuma ya rama wannan rana. Ita kafaran nan menene zai yi? Saboda ta wasa da yayi da mutuncin da alhurma watan Ramadan. Ita ku raqabatin mu'minatin, zai sayi bawa mumuni ya diyauta shi, shine kafara ta shi. Fa in lam yajid, idan bai samu ba bawa, fa siyamu shahrayn mutatabi'ain, zai yi azumin wata biyu a jere car. Idan yayi azumi na kwana 59 bai cika ba ɗayan wannan, sai ya sake 60 a jere. Ya sha na ɗayan wannan, sai ya sake 60 a jere, kafara kenan. Fa in lam yastati, idan kuma ba zai iya ba wannan azumin, at'ama 60 miskina, sai ya ci da miskini 60, mutum 60 miskini daga cikin musulmi, miskini zai ci da ta abincin da za su ci su ƙoshi.
Ba kawai bai sayi abinci ɗanye ya ba su, ko ya sayi hatsi ya ba su, ko kuma shinkafa ya ba su, babu kuɗin gishiri, babu kuɗin miya, babu kuɗin kaza. A'a, ya ci da sai ya cika musu ciki aka ce. In ka ba su ɗanyen abinci kenan dole sai da bi baya abin da za a sayi ɗan cewa ne, sai ya ba mutum 60 tukwana kafara tashi. To, wal kafaratu ala kullum min az-zawjayn, ita kuma kafara a bisa dukkan ma'auratan take, da namijin da matai. Idan kanatil mar'atu mutawi'ata, idan matar ta zamanto ta ba da haɗin kai ga mijin nata, amma idan da ƙarhi ya zo ya haɗa ta, ita babu kafara a kanta, abin da ya fi ƙarhinta da ƙarhi. Amma idan ta ba da haɗin kai aka keta alhurma watan Ramadana, to hadda ita kafara a kanta, shi ma kafara a kan shi. Wannan ɗaya kenan. Wasani, abu na biyu cikin abubuwan da suke karya azumi shine al'akalu aw shurb, cin abinci ko shan abin sha. Abinda zaka ci ya huce ta gama kogoranka, ko kuma abin da zaka sha ya huce ya je tumbi, wannan ya karya azumi. Wa huwa isalu ta'amin, abin da ake nihi shine isar da abinci aw sharabi ko kuma abin sha ilal jawfi an tariqil fam, zuwa makogoro ya tahi zuwa tumbi daga hanyar baki ne, awul anfi ko daga hanyar hanci ne, ayyanka na nau'in ma'akuli wal masharub, kowane irin abinci kuma kowane irin abin sha, in dai ya bi daga hanci ne aka tura abincin ya biye tahi, to ya karya azumi. Daga baki ne aka sa abincin ya biye tahi ya hada tumbi, abincin nan ya karya azumi. Amma wal anfu kalfammi, shi hanci kamar baki yake, hanci kamar baki yake. Abin da ya tsaya daga bakin hancin bai karya ba azumi, haka abin da ya tsaya daga bakin bakin bai karya ba azumi. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, saboda faɗa annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ce fi hadisi Laqit bin Sabra, a cikin hadisin Laqit bin Sabra, wani sahabi ne sunan shi Laqit bin Sabra, Laqit dan Sabra. Annabi yana koya mai yanda yake yin alwala, sai ya ce mishi wa balik fil istinshaqi illa an takuna sa'ima, ya ce ka kai gaya a gurin shaƙa ruwa sai dai in kana azumi. Idan kana azumi ba za ka kai ba gaya a gurin shaƙa ruwa, amma idan baka azumi, idan kai tashi yin alwala za ka shaƙa ruwa fiye ka shaƙa shi ka kai gaya, in ji annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce. Shi yasa idan mutum ya tashi daga barci, ka musamman da safe, idan ya shaƙa ruwan wannan, kun san shayaɗin aljannu suna shiga hancin mutane suna kwana da dare. In ka fesa musu ruwan wannan na alwala, kamar ka zuba musu wuta ne, ka ƙona su ne da wuta. Shi yasa mutum ko da bai ba alwala ko ya yi sallah, in dai barci ne ya tashi haka ya shaƙa ruwa ya fetas, ana son wannan shaƙa ruwan wannan kamar zuba musu wuta ne kake aljanu wanda suke kwana a cikin hancin mutum. An gane ko? To wannan shine. Lakin yambagi an yi alam annal famma wal anfa gairu dakhilain fi musammal jawfi, kuma amma ya kamata a san abin da ya tsaya a bakin hanci da abin da ya tsaya a bakin bakin bai ya shiga abin da yake cikin makogoro, ba kamar ya shiga makogoro ba ne ya wuce. ولهذا يتمضمض ويستنشق ويستاك وهو صائم. Shi yasa zaka ga mutum iya kurkure bakin shi ya zubda, kuma ya shaƙa ruwa daidai bakin hancin ya fetas, kuma haka ga iya asawaki iya cikin azumi kuma. Kenan abin da ya wuce ake nufi. Wannan shine abu na biyu wanda yake karya azumi. Abu na uku wanda yake karya azumi, ma kana bi ma'anar akali aw shurbi, shine abin da ya zamanto kamar ci ne, abinci ne, abin da yake matsayin abinci ko yake matsayin abin sha. Duka matsayi ba abin shan ba ne, ba abincin ba ne, amma a matsayinsu yake. Kamar mine? Ka haƙani dam, kamar allurar jini da za a ƙara ma mutum jini. Kun san duk wanda aka ƙara ma jini kamar an ƙara mai abinci ne, saboda jini zai ji jikin shi ya samu ƙarfi a jikin shi. Wal ibaril mugazziya, haka nan allurar ruwa, idan aka ma serum, Ai ka san ƙarfi kake kamar ka ci abinci. To dukkaninsu wannan biyu sun karya azumi. Li'annaha taqumu maqamal akali wa shurb, saboda dukkansu suna tsayuwa matsayin kamar abinci ne, kamar abin sha ne. Min haythul istighna al-jism, daga ɓangaren yanda jiki zai kosu da su ya ji daɗi. Idan aka ma allurar ruwa zaka ji kamar ka ci abinci, sai ka tashi daren da kamfin yunwa ma kake ji, sai ka ji babu ita, kamar abinci ne. Amma isti'malu ba'd al-adwiya al-khassa bir-rabu, amma ɗaukan wasu magunguna wanda suke na dashi, dasawa ne za a yi magani ne, wallati tu'khadhu an tariq al-istinshaq, wanda za a dasa maka a hanci. Faqad ajabat al-lajnatu ad-da'ima an jawaz zalika. Lajna malaman Saudiya da suka haɗu sun ga wannan bai taso ba, bai ya karya azumi. Magani ne na hanci aka ɗasa maka, bakin shi hancin bai ya wucewa, baya daga cikin abin da zai karya azumi. Wa khulasatul jawab qawluhum, a khulasar bai zancen da ya gaba ɗaya, wallazi yazhar, kuma abin da yake a bayyane, adamu fitr bi isti'mal hada dawa istinshaqan, saboda akwai malaman da suke ganin ya karya azumi, amma abin da yake zahiri akan malamai da suka yi bayani, wannan abu bai karya ba azumi. Lima taqaddama min annahu laysa fi hukm al-akali, saboda abin da ya gabata cewa shi bai zamantawa abinci ne wa shurbi, ko mu bai zamantawa abin sha ne. Dan magani ne aka dasa, wani kurji ne kake da a cikin hanci, aka dasa ma magani misali ko da kaka. Wa yajuzu taqtiru fil aini, haka nan ya ce ya wajaba mutum ya iya dashin magani a ido, dashin magani wanda bakin shi ido a dasa shi ya watse a nan. Wal uduni, haka a kunne an iya dasa ma mutum magani. Amma wal iktihal, kwalli ya kasu kaso biyu. Akwai kwalli wanda in an sa shi zai huce ya tahi. Yawa daga cikin malamai suna ganin cewa ya karya azumi, in ka sa shi zai in kai kaki zaka gan shi, to wannan ana ganin ya karya azumi. Amma akwai wani kwalli kamar jagira wanda ake kamar karanyo ne, idan aka sa shi, shi a nan yake tsayawa bai tahiya ko ina, to wannan bai ya karya azumi. Wanda zai nasau ya huce ya tahi shine ake ganin wannan ya karya azumi. Wannan shine abu na uku cikin abubuwan da suke karya azumi. Abu na huɗu cikin abubuwan da suke karya azumi shine inzalul mani, fitar da mani. Shi ba jima'i ba ne ba, amma sai ya fitar da mani bi ikhtiyarihi min ghairi jima', a zaɓin shi ne kawai ya fiddo shi ba tare da ya je ga mace ba. Sawa'an kana bi sababin takbil, daidai ne da sababin sumɓa ne, ya sumbanci wata mata ne, aw lamsin, ko kuma ya shahe ta, aw istimna, ko ku yayi wannan abin da ake cewa istimna da zai huddo mani da gangan, aw takaririn nazar, ko kuma konkoma kallo ne, iya ta kallon wata ne hammani ya huto mai, to dukkan wannan da gangam ne yayi azumin shi ya kare. Fa amma inzalu bi ihtilam, amma lokacin da mutum ya huda mani a cikin maholki, aw tafkir, ko tunani haka nan kawai, mujarrad kawai tunani, fala yufsidu sawma, to wannan azumin shi bai karye ba. Li'annahu laysa bi ikhtiyarihi, saboda wannan ba yayi shi ba ne da gangan, a cikin maholki ne ya zo mai, ba da gangan ba ne ba. Wala yufsidu siyamu khurujul mazi, haka nan mazi bai ya karya azumi. Mazi idan ya huto ma mutum bai ya karya azumi. Mazi wani ɗan ruwa ne yake fito ma a jiki kamun mani ya fito, bai ya karya azumi. Wahadahu shi kaɗai, li'annahu bi ayyi sababin ala ayyi qawl ala qawli sahih, ala qawli sahih, bai ya karya azumi a kowane sababi a bisa faɗa ingantatta. Wannan shine abu na huɗu wanda yake karya azumi. Abu na biyar shine ikhraju dam bil hijama, huddo ma jini da za a yi da ƙaho da aka ma hijama, ƙaho ake ce mishi. Liqaulihi sallallahu alaihi wa sallam, saboda faɗa annabi sallallahu alaihi wa sallama da ya ce aftara alhajim wal muhajim, da wanda yayi ƙaho da wanda aka ma ƙaho dukkan su azumin su ya kare. Saboda haka wanzamai ayi hankali, idan mutum bai da lahiya sai an mai ƙaho, kai kana azumi idan ka je ka mai ƙaho, to.
To azuminka ya kare, shi ma azumin shi ya kare. Akhrajahu Ahmad wa Abu Dawud. Imam Ahmad da Abu Dawud su suka rawaito wannan hadisin an Shaddad bin Aus radiyallahu anhu, daga Shaddad dan Aus. Wannan shine abu na biyar wanda yake karya azumi. Amma khuruj dam bir ra'as aw al khalq sin aw shaq al jarh wa damamil fala yu'thar ala siyam. Amma hutawar jini ta haƙo, haƙo ne ya zo maka, aw khalq sin ko haƙorinka ne ya karye ya faɗi har jini ya huto, a shaq jarh ko kuma ciwo ne ka ji har jini ya huta, wadda mamil ko kuma kurkunu ne aka tatse maka jini ya huta, fala yu'athar ala siyam, wannan bayya karya azuminka. Li'annaha, saboda laysat hijama, wannan ba ƙaho ba ne ba, kuma baya zama ma'anar ƙaho. Amma duk da wannan dai malamai suka ce yambaki ihtirazu minhu ihtiyatan, ya wajaba a nesance shi saboda marche de sécurité, a ɗan nesance shi dai ya fi kyau dai abin da ya kamata. Abu na shidda na ƙarshe wanda yake karya azumi shine at-taqayyu amdan, amai da gangam. Mutum ya sa yatsa ya huddo, kun san akwai masu janyo amai da gangam, su janyo dan su yi amai. To idan kai amai da gangam to azuminka ya karye. Lima rawa Abu Dawud, saboda hadisin da Abu Dawud ya rawaito, wa Tirmizi da shi da Tirmizi, wa gairihima da wani wannan, an Abi Hurairah radiyallahu anhuma, daga Abu Hurairah yarda Allah tabbata a gare shi, ya ce annan nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama qala, lalle annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce man dara'ahu alqai'u fala qada'a alaihi, wanda amai ya rinjaye shi to babu ramuwa akan shi. Wa man istaqa'a, amma wanda ya janyo amai da gangan, fa alaihi alqada, to ramuwa sai ta kama shi, shi ya janyo shi, shi ya karya azumin shi. Haka nan idan aman ya zo maka, ya zo baki sai ka ji da dugulu-dugulu, ka ji zai yi amfani ka maida shi, azuminka ya karye. Eh, wata loma ta huto maka da baki, ka ji ka cika baki, ka ji ta yi amfani kan la'asar wannan a cikin ciki, sai ka maida ka haɗe, to wannan azuminka ya kare.
Sai ta yi maganin yunwa ko?
Za ta yi maganin yunwa ba, wannan azuminka in ta zo ma zubdawa za ka yi, in ta zo ma zubdawa za ka yi. A nan kenan za a nemi hukuncin mai tuƙa, domin akwai mutane masu tuƙa. Wannan abubuwa guda shida su ne suke karya azumi. Insha Allah bayani zai biyo baya da abubuwa da a fayyace su daban-daban, kamar cin abinci idan ka mance ka zo ka sha ruwa ba da gangan ba, yaya yake hukuncin shi, duka hukumce-hukumce wannan za su biyo baya insha Allah. Daga nan wannan abubuwa guda shida su ne mubtilatus siyam, abin da suke karya azumi. Saboda haka kowa dole ya san su, ya sanar da iyalin shi, ya sanar da yaran shi duk masu azumi, domin mu yi azumin mu bai karye ba, mu nemi ladan mu gurin Allah subhanahu wataala. Daga nan za mu tsaya. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Allah saka.
Na'am.
Daga cikin shiddan nan, Wanne ke kawo kafara?
Na'am. Babban su shine yake kawo kafara, wanda mutum ya yi jima'i a ranar Ramadan, shine yake kawo kafara, shine babban su kuma mafi tsananin su, saboda akwai cin mutunci, akwai keta alhurma watan Ramadana. Amma shi ma ca aka yi wanda bai cikin bulaguro ai aka ci. In kana bulaguro ne ka sauke azumi, ita ma matarka ta sauke azumi, kenan wannan hukuncin bai hau ba kanku. Amma da gangan ka zo a cikin watan Ramadana ka je ga iyalinka, bancin ramuwar da za ku yi sai kun yi kafara, har ma in macen ta ba da kai ita ma kafara ta hau kanta. Wallahu ta'ala.
Sauran Biyar cin su ramon wannan azumin na kaɗai za a yi guda.
Su biyar ɗin akwai, shine bayanin da nace muku, kowanne za a ɗauka ɗaya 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 a kawo bayanin shi da kaɗan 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 insha Allah. Kamar wajen ci da sha, in ka zo ka sha ruwa baka sani ba a mantuwa, akwai hadisi at'amahu Allah wa sharab wa ashrabak. Mutum ne kawai ya tashi da sai farko farkon Ramadan duk an yi mancewa, Kawai ka je kan randa ka kwalho ruwa kwat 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 kwat, sai ka je ka tuna, kuma Allah ya sani ba da gangan ba ne, kawai Allah ne ya shayar da kai, shikenan ka ci gaba da azumin. To duka za mu bi ɗaya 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 a yi bayanin shi kowanne in Allah ya yarda a darasa na gaba. Shi yasa za mu sa lokaci, wani lokaci za a dinga yin hukumce-hukumcen Ramadan, in ma bayan la'asar, in ma bayan magarba, sai yanda aka tsara insha Allah.